Fa, shin ka san irin nasarorin da Ibrahim Traore ya samu? To mu ɗauki nasarar farkon hawa mulki. Farkon hawansa mulki ya dawo da alaƙarsa tsakaninsa da Koriya ta Arewa, wanda aka datse ta a 2017. Shi kuma ya dawo da ita domin samar da tsaro da kuma haɓaka harkar soji na ƙasar, wanda ana tsammanin ƙasar Koriya za ta tallafawa ƙasar Burkina Faso da kayan yaƙi da kuma soji. Menene ra'ayinku dangane da wannan alaƙar?
Al'umma, ku yaɗa mana wannan ta'addancin. Allah ya tona asirin 'yan sanda. Minista guda ne ya zo daga ƙasan Amerika suka gana da shugaban 'yan sanda. Idan ba ku manta ba, kwana 4 kenan da aka gana da shugaban sojoji da kuma ministocin tsaro. Kun ga abin da ke faruwa a Maiduguri daga shigansu. Ina mai tabbatar muku da cewa lallai ana shirya baƙin makirci a cikin ƙasan nan. Don haka mu fito mu nuna ba mu yadda ba. Menene ya kawo minista guda a Amerika ya zo ya rasa da wa zai gana sai da illegal IGP Kayode? Akwai matsala. Ku yaɗa wannan ya shiga ko ina, ba mu yadda da abin da ake shiryawa ba. Duk abin da muka ya zo ya faru, to mun san dama ga wanda suka kawo kwangilan nan.
To fa, kyakkyawan labari daga Nijar. Nijar dai kafin zuwan mulkin soji ta kasance tana samun dala biliyan 1 a matsayin revenue na uranium da kamfanin Orano yake haƙa a ƙasar na ƙasar Faransa. Amma biyo bayan korar Faransa da sojoji suka yi, yanzu suna samun revenue naira biliyan 300, wanda wannan manuniya ce ta cewar asali tatsarsa ake. Wato dai ƙasashen Sahel na da Nijar da Burkina Faso da Mali sun shirya tsaf domin tsayawa da ƙafasu da kuma kawo sauyi. Wannan fata kuke musu?